Littafin Soyayya a Birnin Sarajevo, awa 48 a zirin Gaza, garkuwar Iraki, kundin bala. Ƙungiyar Hamas ta yi nasara a zirin Gaza. Wannan shine ci gaba daga inda muka fara daga na ɗaya da na biyu. Wannan shine kashi na uku. Ga mai son ya ji cikakken yadda lamarin ya fara, zai iya neman waɗannan kashi na ɗaya da na biyu. Wato mun kira shi cewa Hamas ta yi nasara saboda kaman yadda ya bayyana daga farko, shi Netanyahu ya bayyana manufofi da muradan da suke so su cimma a yaƙin da suka kai wa Falasɗina bayan harin a Tufanul Aqsa, wanda a cikin muradan nasa sun bayyana cewa za su kai hari Gaza ne domin su kassara ƙungiyar Hamas, su rushe ta, su kuma fitar da su daga cikin zirin Gaza gaba ɗaya, su kuma ƙwace ikon gudanarwa da suke a tsakanin Falasɗinawa na siyasa, su rushe gwamnatinta, su kore su, ya zama Hamas kwata-kwata an kakkaɓe hannunta daga zirin Gaza. Sannan kuma Isra'ila sojojinta su na mamaya su dawo su ci gaba da mamaye ta, da koma wani ɓangare na Isra'ila, kamar yadda a yammacin kogin Gaza, kogin Jordan yake a ƙarƙashin su. To wannan shine muradansu da suka bayyana, amma sama da shekara guda ba su iya cimma ko ɗaya ba. Duk inda suka kai wani hari ko suka mamaye wani gari a Gaza, wani ɗan takaitaccen lokaci ne su yan tirjiya na Izzuddin Qassam sukan kore su, ya zamana sun kama su, an kore, sun kama, kore, sai ya zama wannan ya zama abin kunya ga su rundunar tsaro ta Isra'ila da ake kiransa IDF. Sai zama ya za a yi a wannan abin sun kubuce masa, sun rufe shi. Netanyahu yana so ya rufe wannan abin kunya, sai saboda haka sai ya ce yanzu zai kuma kama yammacin, zai kai wa Hezbollah hari domin ya dawo da Yahudawan da Hezbollah ta kora na kai har-hare take da rokoki daga arewacin haramtaccen ƙasar Isra'ila. To a nan sun tsaya ne a baya a harin da suka kai wa ofishin jakadancin, an ofis cibiyar gudanarwa ta da ba da umarni na Hamas, inda aka yi nasara kashe shi Hassan Nasrallah. Duk da wannan harin, daga baya an gane cewa shi abin da ya kashe Hassan Nasrallah ba wai makaman ba ne da aka harba a gurin nan. Shi ofishin nasu na command and control, wato ba da gudanarwa, umarni da gudanarwa na soja, ba yana ƙarƙashin ginin ba ne, yana nesa da gurin. Amma abin da ya kashe su shi da kwamandojinsa shine rashin iska, rashin iska shiga kasanto duk inda iska za ta biyo a an riga wannan harin ya rugurguza gurin, gurin ya hargitse. To wannan ne sanadin shahada shi Hassan Nasrallah. To kisan Hassan Nasrallah, wanda muke ce masa Hassan mai nasara, da yana daga cikin da manyan mataimakansa, ya baiwa shi Netanyahu ƙwarin gwiwar zafafa kai hare-hare a ƙasar Lebanon da burin cimma muradinsa na mamaye ta da ci gaba da shirin samar da Isra'ila babba. Idan haka ya gaba gadi ya shiga shirin kai wa ƙasar Iran hari domin ya samu gagarumar nasara wacce za ta mai da shi wani shugaba na Sahayona wanda babu irinsa. Saboda yana ganin idan ya yi nasara zai zama shugaban da babu irinsa na shugabannin Sahayona da suka gabata da kuma nan. Zai ɗora Isra'ila a tubalin zama ƙasa ɗaya tilo da take da ƙarfin faɗa aji, wato gagarba da ƙarfin soja da na tattalin arziki da siyasa a Gabas ta Tsakiya, wacce take da ƙarfin kau da duk wani abokin gabarta da maganin matsalolinta na cikin gida da na waje. Sannan kuma zai ba su damar cin karensu babu babbaka a cikin ƙasashen Larabawa da ɗora wanda kama karya, su ɗora wanda suke so, su cire wanda suke so, tattalin arziki sai abin da suke ga dama, ba wani abu da za a iya gudanarwa a wannan yankin sai da yarda da Isra'ila. Wannan kuma yarda da amincewar Isra'ila. Wannan kuma zai zama ruwan dare da zai wanke dukkan matsalolin cikin gida da yake fuskanta na siyasa da zargin da ake masa na rashawa da cin hanci, abin da zai jefa shi a kurkuku idan ya kammala kisan kiyashin da yake a yanzu. Don haka wannan ba ƙaramar nasara ba ne a gare shi, sannan zai taimaka wa manufofin Amurka na babakere a Gabas ta Tsakiya. A Isra'ila za ta zama wani kadarko ko wata gada ta cimma manufofin Amurka a Gabas ta Tsakiya, wanda zai zama tana iko da Gabas ta Tsakiya a fakaice kenan, wato indirect, kamar yadda dama shine manufofinta. Zai taimaka musu na tabbatar da duk ikonsu da kawar duk wasu ƙasashe ko kuma shugabannin da suke musu tsauri ko masu tsiwa a wannan yanki da taimakon Isra'ila.
Dan zai kai da abubuwan da suke Yahuda su Sahiyona ya musu da zaizayi a kafa. Babu ruwan Netanyahu da muradan Amurka. Amurka, Isra'ila tana rayuwa ne da jinin Amurkawa. Idan Amurka ta daina baiwa Isra'ila tallafin kuɗi da na makamai, ba za ta iya mako ɗaya tana wanzu ba, za ta durƙushe ne. Don haka makamai ba matsala ba ne. Shi yasa Isra'ila take ruwan makamai a duk inda suke so take, domin ba sa tunanin cewa makamai za su ƙare musu. Duk wata ƙasa da take ko tana ƙera makami ne, ko tana saya ne, dole in tana yaƙi tana lissafin irin makaman da take lalata ko makaman da take amfani da su domin kada su ƙare. Amma ita Isra'ila babu ruwanta, makami ba matsala ba ne. Domin me? Domin ga kaf ɗin ƙasashen NATO da Amerika dukkaninsu rumbun makamansu mallakar Isra'ila ne. Kawai list Netanyahu zai yi lissafa irin makaman da yake so, kawai za a kawo masa su. Kawai matsalar da suka samu shine ɓangaren Yemen, wanda suka hana shigowa da makamai zuwa ga wannan yankin, zuwa ga Isra'ila ta cikin Bahar Maliya. To shi ya saka wannan ne ya saka ruwan bamabaman da Isra'ila ta yi a Gaza, Amerika ba ta yi shi ba tsawon shekara 20 a Afghanistan, domin makami ba matsala ba ne. Makami dare da rana kawai shigowa yake daga rumbunan ajiyar makamai na Amerika da kuma na ƙasashen Turai. Netanyahu ba Amurka ce a gabansa ba, amma yana tsoron abu guda game da ƙasar Iran. Tun bayan harin da suka yi na 1 ga watan Oktoba wanda Iran ta kai musu. Wannan harin ya firgita ƙasashen da suke yankin masu biyayya ga muradan Amurka da Isra'ila. Harin ya nuna ƙarfi da buwayar dakarun sojan Jamhuriya Musulunci ta Iran. Isra'ila ta fahimci ba ta da wata kariya ko garkuwar sararin samaniya ga makaman kai farmaki na ƙasar Iran. Za su iya kaiwa kowane waje lungu da saƙo a cikin haramtaccen ƙasar Isra'ila ba tare da makaman kariya na Amurka ko na Faransa ko na tarayyar NATO sun iya kare su ba. Gazawar makaman garkuwa kariya daga makaman ƙasar Iran domin Isra'ila da Amurka na ƙasar, wato harin ya bayyana rauni da gazawar makaman garkuwa da kariya daga makaman ƙasar Iran, domin Isra'ila da Amurka da ƙasar Ingila da Faransa da Jamus da Jordan sun iyaka ƙoƙari ta amfani da duk ƙarfinsu don su kare Isra'ila, amma sun gaza. Kwanan nan wani sojan kundumbala na Amurka, direban jirgin kai farmaki na F-16, ya bayyana cewa gaba ɗaya kaf missile ɗin sun ƙare lokacin da suke ƙoƙarin kakkaɓo makamai masu linzami samfurin cruise missile da kuma hypersonic missile da drone lokacin da ƙasar Iran ta kai masa hari. Yace na'urorinsu sun ruɗe saboda ba a taɓa kai hari a duniya a lokaci guda da tarin missile haka ba. Yace dole suka shiga amfani da bindigogin jiragensu suna ƙoƙarin kakkaɓo su waɗannan makaman da ma ba ganin suke ba, suna lalube ne a gudu saboda tsananin gudunsu da irin zamar da suke da ita ta fi ƙarfin makaman kariya na Amerika da kuma na wanda Isra'ila take da shi. Isra'ila tana da makaman kariya sararin samaniya wanda ba wanda suke da shi a wannan yankin kuma a duniya. Duk wani makami da Amerika take takama da shi na kariya ta baiwa Isra'ila shi, kuma ta yi amfani da shi a wannan lokaci, amma ba su iya yin nasarar kare kansu ba. Tasirin wannan harin ya firgita ƙasashen Larabawa da suke wa Iran gani-gani, saboda suna takama da Isra'ila da Amurka za su kare su. Yau sai gashi sabbin makaman Amurka mafi zama da sarƙaƙiya sun gaza kare 'yan lelanta, balle kuma su rabadanni. Wannan ya saka su cikin rudani da sabon tunani, saboda an yi walƙiya yanzu tsiraicin wasu ya bayyana. Wannan ya saka ranar 21 ga watan Oktoba sai Netanyahu ya ba da umarni kai wa Iran hari. Saboda me? Saboda dai yana so ya nuna cewa su yana da wani ƙarfin hoɓɓasa a lokaci, ya nuna cewa ai ya isa fa. Domin me? Domin sun lura ƙasashen Laraba yanzu za su yi musu tawaye, saboda a Iran ta yi ƙoƙarin juya teburin yanzu. Don haka duk da shi Gallant, Yoav Gallant, bai goyi bayan Netanyahu a kan kaiwa Iran hari ba, domin shi Gallant ya ce ne in aka kai wannan hari, in ba a yi nasara ba, to ƙarfin Isra'ila kuma zai zama ya zagwanye ne, zai zama an ga wallanta, zai zama ƙasashen da suke tsorata su ta dodorudo a wannan yankin zai zama sun daina ganin su da wata kima, sannan kuma duniya za ta yi musu dariya, za a ga wallansu.
Amma shi Netanyahu, saboda idan sa rufe, yana so ya samu wata nasara ko yaya ce, bai ji duk wata shawara ba, sai ɗauki kamar shi Yoav Gallant yana neman raina shi ne, kuma yana neman ya raina shi ne ko hana masa ikonsa. To wannan haka aka ci gaba da harin. To amma Amerika ta gargaɗe su cewa kada su kai hari a cibiyoyin nukiliya na Iran da kuma masana'antun albarkatun man fetur na ƙasar na harin da suke cewa suka yi mai farko. Nan da nan kafafen yada labarai a lokacin da Isra'il ta sanar cewa ta kai wa Iran hari, amma banda masana'antun nukiliya ɗinsu da kuma masana'antun man fetur, sai ƙasashen kafafen yada labarai na yammacin Turai suka shiga yada labarai a gurgunce, abinda ake ce masa misinformation, domin kau da hankalin duniya da kuma ci gaba da dora wa Iran laifi. Saboda harin da Isra'ila ta kai wa Iran ba ramuwar gayya ba, su suna cewa an kai harin ramuwar gayya, wato retaliatory attack, sake keta haddin da shishigi ne da tsokana ga Iran. Saboda in za a iya tunawa, Isra'ila ce ta fara kai wa Iran hari cikin ƙasarta ta kisan da ta kai wa masanan kimiyya na ƙasar Iran ta amfani da wasu munafukai a cikin ƙasar Iran. Sannan a lokaci guda kuma ta yi ƙoƙarin ta amfani da irin wannan munafukan ta kashe mutumin da ya assasa, mutumin da shine assasa samar da fasahar da kera makamai mai linzami wanda yanzu Iran take takama da su, wanda duniya take mararin wannan makamai ake yunkurin sayan su, wanda ya ba kowa mamaki. To ta kashe wannan mutumin. A lokaci guda kuma shi wannan mutumin ana ce masa the father of Iranian missile program. Isra'ila ta san yadda ta yi ta kashe shi. Sannan ta kuma kai wa ofishin jakadancin Iran hari a ƙasar Syria, wanda ya haɗu da martani a 1 ga watan April. Harin 1 ga watan Oktoba shi ma mai da martani ne wanda Iran ta yi akan kisan da aka yi wa Ismaila Haniyeh a cikin ƙasarta, a cikin kuma hedikwatar birnin Tehran. Hassan Mai Nasara da kuma kisan Hassan Mai Nasara, wato Hassan Nasrullahi. To waɗannan dalilai ne yasa a ƙasar Iran ta kai harin 1 ga watan Oktoba. To mai da martanin da Isra'ila take ta yi ba mai da martani ba, yanzu kuma sabon tsokana ce. Yanzu ta sake buɗe wata sabon shafi ne da ci gaba da hari da kuma tsokana ga ƙasar Iran. Babban abin da ya bai wa mutane mamaki shine yadda su Netanyahu suka kaucewa kai wa cibiyoyin nukiliya da masana'antun man fetur hari. Wannan shine karon farko da Isra'ila ta yadda akwai wata ka'ida, akwai doka da take jin tsoron karyawa a duniya. A baya mun ce ba gargaɗin Amurka bane ya hana ta, saboda Amurka a aljihun Netanyahu take. Dalili shine ƙasar Iran ta cimma nasarar juya teburin, ta samar da abin da ake cewa deterrence. Yanzu sun karya buwaya da ƙarfin mallakar sararin samaniya wanda Amurka da Isra'ila suke da shi. Yanzu Iran ta samar da wani yanayi da Isra'ila da Amurka suke shakka, shi ya saka suke cewa banda kaza, banda kaza. Isra'ila bata san da wata ka'ida ko doka ba a duniya, ta karya dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya sama da guda 1000. A wannan cikakken me ya faru a kai harin nan, inda an ce harin mai kwar uku ne, amma sai ga mana harin bai ba iya cin mai kwar uku ma. Wato harin mai kwar uku shine an tafi hari, amma za a kai harin kashi uku ne. Kashin farko za mu yi bayanin yadda wannan ya faru a gare mu, a na gaba za mu yi bayanin a sun iya kai harin ma kuma ya aka kai harin. Insha Allah a tare mu na gaba, a na gaba.